Kansa. To kamar kuma wakilci fa, misali wakilci, don za ka samu akwai mutumin da zai ɗauki yaro ya sa shi a shago. Idan ya ɗauki yaro ya sa shi a shago, a nan ba ajiya ba ne, wakilci ne. Ya wakilta yaron ya riƙa sai da kaya a madadin shi. Ko kuma da ka samu mutum ne shugaban ma'aikata, shugaban kamfani, saboda haka akwai leburori a ƙarƙashinsa. Da aka zo 25 ga wata, sai aka sa albashinsu miliyan 100. Sai ya ɗauki wannan miliyan 100 sai ya aje a banki, bai ba su ba. Sai da wannan kuɗi ya hayayyafa. Saboda haka tana yiwa ma a shiga wani wata suna ta kukan babu albashi, alhali shi ya danne. Ko kuma ya ɗauki wannan kuɗin ya shiga ya sa shi a hannun jari a wani kamfani, musamman a yanzu tun da hanyoyin wato shigar da hannun jari suna da yawa. Saboda haka sai ya samu riba kusan ta miliyan 10. Sannan sai ya ɗauki wannan miliyan 100 ya rabar ma leburori da suke ƙarƙashinsa. Wannan miliyan 10 da ya ci haramun ne. Dalili, saboda a matsayin shi na wakili ne. Wakili ba shi da iko ya taɓa dukiyar wanda ya wakilta shi illa bi iznihi, sai da izininsa. Me dalili? Saboda umumu adillati tahrimi malil mar'il muslim illa an tibi nafsin minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne a taɓa dukiyar musulmi sai idan akwai daɗin ransa. Idan har babu daɗin ran musulmi, idan aka taɓa dukiyarsa to an yi haramun. Don haka idan mutum yana wakilci, dole ne ya tabbata bai taɓa dukiyar wani ba. Za ka samu akwai wanda yaron shago da yawa suna tambayoyi. Za ka samu an ce masa wannan kaya ₦1000 za ka sai da shi. Saboda haka da wani ya zo saya sai ya ɗora 500, sai ya sai da kayan 1,500, sai ya cire 500sa, sai ya ajiye wa ainihin mai shago 1,000nsa. Shi yana ganin halal yake ci, bai san haramun ba ne. Haramun ne. Ai kai wakili ne, wakili ba shi da iko ya sarrafa dukiyar wanda ya wakilta shi sai da izininsa, ba shi da iko. Don haka yanda ya zo a fatawar lajina, mujallar na 14, shafin 273, yajibu alal muslim as-sidqu fil mu'amala. Asali wajibi ne ga musulmi ya zama mai gaskiya ta wajen mu'amalarsa. Wajibi ne musulmi ya zama mai gaskiya ta mu'amalarsa. Wala yajuzu lahu al-kazib, ba daidai ba ne musulmi ya zama mai ƙarya a mu'amalar da yake ta hanyar samun abincinsa. Wa akhdhi amwalin nas bi ghairi haqqin, ya zama mutum yana taɓa dukiyar mutane babu haƙƙi. Wa min zalika man wakalahu akhuhu fi shira'i shay'in lahu. Misali shine kana da wani ɗan uwa sai ya ce, wane, je ka sayo min abu kaza. La yajuzu lahu an ya'khudha minhu ziyada ala saman alladhi ishtara bihi. Ba shi da ikon ya samu wani ƙari akan farashin da aka yi, don zaka samu wanda aka ba shi sako yana tafiya sai ya je ya yi ciniki, sai ya ce to ina neman sauƙi, dama abin ana sai da shi 1,000 ne, ya ce to na maka sauƙi. Idan ya mai sauƙi sai ya sauke 200n. Saboda haka sai ya kawo kayan. Shi wanda ya aike shi ya ɗauka kayan 1,000 ne, ashe an samu sauƙin 200, shi wancan ya soke. Wannan 200n wuta ce, Allah shi kare mu. Kama la yajuzu lilladhi ba'a alaihi an yaktuba fil fatura samanan ghayra haqiqi. Wanda nan ma yana faruwa, zaka samu mutum yana tuka motar kamfani, kaga nan ma wakili ne.